I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 26 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a kasuwar musanyar 'yan wasa kamar yadda muka saba a kwanakin baya bayan nan. Duba da cewar nan ne inda hankalin duniya karkata a halin yanzu, jerin ƙungiyoyi suna ci gaba da yin cefane, kuma za mu kawo maka cikakken bayani, sahihin bayani dangane da yadda kasuwar take tafiya a daidai wannan lokaci. Kamar da ne alƙawari, za mu dubi bayanai kan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sabo Christian Mosquera ko shakka babu. Kafin kuma mu dubi bayanai dangane da ɗan wasa Victor Gyökeres bayan isarsa birnin London, bayanai da ake ci gaba da yi na maganin wato lambar riga da zai sanya a cikin sassan Arsenal da kuma yadda gwajin lafiyarsa za ta kasance a wato ranar Asabar ɗin nan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dangana sansanin Manchester United. Ruben Amorim karo na farko a daidai lokacin da ake shirin tunkarar sabuwar kakan wasa ana iya cewar ya gana da manema labarai wanda ya ji hankalin duniya. Amorim ya yi kalamai daban-daban. Za mu dubi waɗannan kalamai dangane da tawagarsa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu nausa sansanin Chelsea, duba da cewar a nan ma Chelsea tana ci gaba da aiki tukuru dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa, kuma kamar da ka sani ana ci gaba da alakanta ta ne da Xavi Simons na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da kuma Jorrel Hato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanan. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayanai suna nan suna safa da marwa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman kan tsakiyar fili inda muka fi mai da hankali a kwanakin baya bayan nan. Bayanai suna ƙara fitowa dangane da yunkurin ƙungiyar na ganin cewar ta san me ta tinkari sabuwar kakan wasa da shi a tsakiyar fili kamar yadda bayanai suka nuna. Akwai bayanai kan makomar ɗan wasa Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai bayanai kan yadda ƙungiyar ta Real Madrid take da wani shiri na musamman na ganin ta rage raunuka da 'yan wasan da suke fama da shi da kuma 'yan wasa suke fuskanta a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi duka waɗannan bayanan. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kalaman Joan Laporta shine inda bayanai suka fi mai da hankali. Za mu dubi ci gaba da wato tattaunawa da shi shugaban ƙungiyar ta Barcelona da manema labarai inda aka wallafa sauran bayanin a wato ranar Juma'ar da ta gabata. Za mu dubi ƙarin waɗannan bayanai da aka sake a daidai lokacin da ake dakon bayanai dama kan sabon filin wasan ƙungiyar, filin wasa na Camp Nou, da ma sauran bayanai a cikin sansanin ƙungiyar kan maganar wato inganta tawagar 'yan wasa da ma bance na maganar cefano sabbin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona zaka ji dokoki da mai horis da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick ya san wato sanya a cikin sansanin ƙungiyar dangane da bayanan da suke ci gaba da tafiya suna dawowa kan 'yan wasa, yanayin yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Zaka ji waɗannan bayanan insha Allah idan ka kasance tare da ni. Kazalika Manchester City zaka ji sabon mai tsaron raga da take shirin kammala ɗauka duka ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A sansanin Liverpool ko bayanai ne da suke ci gaba da alakanta ta da Alexander Isak a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Alhajin Allah ba lokaci kuma kamar ma a gajiye nake kafin ma in yi komai in ga maka. Ina fatan dai in kaina ya fara ci da wuta yawa jikina zai ansa kuma zai zama da cewa zan taka rawar da ake buƙata a cikin wannan faifan bidiyo kawai dan akwai bayanai ya kamata ya zama da cewa ina kan ganiya na ne. Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saƙon kashiku. Muna godiya 100%. Ka san yadda ake wannan kasuwan in ba ana samun kansa kamar yadda yake na same shi yana ci, sai ka samu kansa ko ka samu kan rago ya zama da cewa ka dan samu ka dan warware. To wannan kansa din na samu na ci shine abin da ya kashe min jikin gama gaskiya. Saboda bacci ya kamata in yi bayan cin wannan kansa ne ba. In kwanta in yi bacci kawai in rufa kaina asiri, amma ban isa ba. Eh sosai ma kuwa ban isa ba, dole ne mu ka bayanai dalla dalla ko shakka babu. Nura Wailare ne ya sakarta ni, shi za ku kama. Yawa Nura Wailare za ku kama in dai har abubuwa ba su tafi yadda kuke buƙata ba, amma kar ku damu. Mu je zuwa kawai a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar da ka sani ta kammala ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia Christian Mosquera. Ta biya kuɗaɗe fam miliyan 13 ta mallaki wannan ɗan wasa. Dama abin da ya fi bani mamaki da shi shine ɗan wasa ne shi wanda bai iya buga ƙwallo da kafarsa ba. Ko ba wai wannan ba ne kaɗai da matsalar take ba, a'a za ka ji matsalolin ɗaya bayan ɗaya zan zayyano maka su a daidai wannan gabar, amma akwai hanyar da za a iya bi domin ganin cewa an shawo kansu gabaki ɗaya.
Wannan ba wata gagarumar matsala ba ne da za a buga hankali akai, dan a sansanin Arsenal din akan idanmu dan wasa Gabriel Magalhaes na ƙungiyar koyi yadda ake murzali da a cikin sansanin Arsenal. Gashi yanzu a gasar ajin Premier, in zaka lissafa ainihin 'yan wasan baya, dole ka faɗi sunan Gabriel a ciki saboda irin rawar da ya taka, musamman shekaru 3 zuwa 4 da suka gabata a cikin sansanin wannan ƙungiya. An kawo wannan dan wasa ne dan ya kasance mataimaki na musamman ga William Saliba a gurbin tsare baya ta hannun dama ɓangaren tsakiyar nan. Amma bayanai sun tabbatar da cewa Christian Mosquera babu gurbin da baya buga ɓangaren tsaron baya. In kana so buga ma biyu zai buga, zai iya buga uku, zai iya buga biyar da shida, duka mai tsaron raga ne kawai baya kama. Saboda shi ma kamar da ka sani, mai tsaron raga gurbin sa shi kadai yake buga ta ba tare da wani dan wasa ba. Bai iya taka ƙwallo da kafarsa ba ƙwarai da gaske, amma shekarunsa 21 ne kacal kamar da bayanai suka nuna. Kuma ka san shi in dai lafiya ne, yadda ka san me zan ce maka, lafiya yake da shi wuce tunanin ka, ina ga maka. Da shi dama bayanai sun nuna cewar ainihi daga gasar cin kofin ƙwallon kwando, ko in ce daga gasar ƙwallon kwando, daga ƙwallon kwando ya fito, basketball a turance ba, daga nan ya fito. Shi abin da ya fara yake nan a rayuwarsa kafin ya watsar da wannan lamarin ya dangana karamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia lokacin yana shekara 12, ya kama murzali da a cikin sansanin ƙungiyar, duba da cewar ya fahimci hanyar taka leda shine abin da ya fi so, kuma a nan ne yake so ya gina tarihinsa, kuma shine hanyar da ya ɗauka. Daga wannan shekara 12 zuwa yanzu, kaga rawar da ya taka ta kai shi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ko shakka babu. Kuma a duk matakan da ya murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, ya murza leda ne a fiye da shekarunsa. Ka san za a saka ka da matakin ƴan ƙasa da shekara 12 ne in ka ji kana shekara 12. To an bayyana cewa tun daga nan ma shi bai shiga cikin sa'anninsa ba, ya shiga matakin shekaru na gaba da shi ne, saboda nagarta da yake ɗauke da shi da kuma iyawarsa ta zarce na kowa kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Valencia. Shi kuma irin rawar da ya taka kenan inda ta kai shi kamar da bayanai suka tabbatar. To dan wasan na yi maganar lafiyarsa, wanda ina ga shine ainihin abin da yasa Arteta ma mai da hankali domin ganin cewa Arsenal ta ɗauki wannan dan wasa ko shakka babu. Dan na ga maka ya buga mintuna 90 sau 37 a kakar da ta gabata a wasanni 38 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a kakar da ta gabata. Shi kadai ba ya buga mintuna 30, ya buga mintuna 90 kai sau 37 a wasanni 38 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Kaga wasa ɗaya ne kaɗai bai buga mintuna 90 ba. Kuma shi ma abin da ya faru shine bayanai sun tabbatar da cewa wasa ne wanda ya zama na cewa an dakatar da shi saboda katin gargaɗi da ya karɓa, wanda wannan katin gargaɗi ta kai shi ga matakin dole ne ya zauna ya rasa wasa guda kafin ya dawo. Bayan ya rasa wannan wasan ya dawo, dan wasan ya ƙara buga wasu wasanni 17 a jere, duka mintuna 90 ya murza har zuwa ƙarshen kakan wasa. Ya buga mintuna ko in ce ya buga wasanni ɗaya har guda 56 a jere a gasar cin kofin La Liga kafin wannan tsekon da ya samu ba. Ka gane ai, da ya samu wannan tsekon ne je da ƙara buga wasu wasanni 17 a jere mintuna 90 90. Nace ka ga baki kenan, sa baki kaga aiki, wannan bakin lafiya gare shi, kuma da yana da nagartarsa daidai gwargwado irin nasa. Ina ga maka yana da ilimi, yana da ilimi, ya san yadda yake lissafa yadda yake yunkuri na karɓan ƙwallo a hannun abokan karawa, ya san yadda yake karɓo ƙwallon akan matakin da ya dace, duk ya san yadda yake lissafa ababensa, yana kuma samun nasarar yin abin da yake so a lokacin da ake murza wasanni, wanda an kai matakin da tun yana shekara 17 lokacin da ya fara shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, tawagar farko, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yake jijjina masa a wannan lokacin kamar da bayanai suka tabbatar. Matsalolinsa su ne, shi ɗan wasa ne wanda gaskiya Christian Mosquera ba iya turawa ya zama da cewa an buga wannan highlight din, an fito an tunkari abokan karawa, ya zama da cewa an tare su tun daga tsakiyar fili kenan kamar da ka sani. Kuma bai iya ɗaukan ƙwallo ya tafi da ita ko ina ba, saboda bai iya taka ta ba ma gabaki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar. Yawwa, kuma shi ba wani ɗan wasa ne mai ƙarfi a cikin iska ba, duk da cewa yana da gagarumin tsayi. Ka san yana ɗauke da wannan tsayi, in ka gan shi ai kaga dogo ne sosai. To ba yana da kyau ba ne a iska, shi kuma matsalolinsa kenan a daidai wannan gabar. Amma shekararsa 21 ne kacal. Ɗan shekara 21 ko babu ɗan ƙwallon ma da a ce maka zai iya fahimtar abin da kake so, zai iya gane lissafin da kake buƙata, zai kuma yi ɗaukan dukkan bayanan da ka bashi ɗaya ba ɗaya kamar wanda ya haura shekara 20 bai kai shekara 25 ba. To a matakin da Christian Mosquera ke nake a halin yanzu, mataki ne da zai iya inganta kansa, zai iya sama kansa ci gaba, zai kuma samu ya inganta ababen da yake fuskantar gwagwarmaya a kansu. Dan bayanai sun tabbatar ko lokacin da ya fito a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, nagartarsa bata kai haka ba, amma wasannin da ya buga ya samu ci gaba sosai a cikin sansanin ƙungiyar ta Valencia. Kuma gashi ita ma Valencia yanzu ta ci riba sakamakon ta ci finar da shi wa Arsenal Ta samu ɗan kuɗaɗen ta hannu har fan miliyan 13 kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da ana buƙatar ya inganta yanayin yadda yake amfani da ƙwallo, amma Arteta ya gani ka san ƙwallo tana da daɗi. Idan mutum ya san yanayin irin ɗan wasan da ke buƙata, in dai kalle ka, ko baka iya ƙwallon ba, ko baka buga abin da ake buƙata, ko baka kai matakin da kowa ke tsammanin za ka yi ba, zai ce wannan yana da nagartar da za mu yi amfani da shi nan da wasu 'yan shekaru mu ɗauke shi. Abin da ƙungiyoyi suke kenan, haka suka yi wa Gabriel, kaga yanzu an ci riba. Abin da kuma suke so su yi da ɗan wasa Christian Mosquera, duba da cewa yanzu kan babu wata matsin lamba ɓangaren tsaron baya na Arsenal. Dan in kana da Saliba, kana da Gabriel, ga Jakub Kiwior yana jiran ko ta kwana, ka san kafin a nemi wani ƙarin mutum sai waɗannan mutum ukun ba sa nan, wanda ba fata ake ba, ba faruwa zai tashi guda ba gaskiya. Duk da rauni yana da hatsari ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon gaba, amma Arsenal ta san nazarin da ta yi, shi yasa ta ɗauki wannan ɗan wasa, kuma ta ga nagartar da yake ɗauki da shi ne, shi yasa ta cefano shi domin ganin cewa ya zo ya ci gaba da tallafa mata a kakan wasan da ake shirin tunkara za a fara. Arsenal ɗin za ta fara nata a ranar 17 ga watan Agustan shekara ta 2025, karawarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Wasa ne wanda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suke sa ran cewar Victor Gyökeres, ɗan wasan gaba na ƙungiyar wanda yanzu haka ya isa birnin London bayan an ba shi umarnin ya dangana wannan birni domin ya kammala sauƙiƙa daga ƙungiyarsa ta Sporting Lisbon zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal. Fan miliyan 55 ita ce rijijiniyar kamar da ka sani, an riga an samu maslaha dangane da komai, komai ya riga da ya kammala. Abin da ya rage kawai shine Arsenal ta bamu tabbaci a hukumance na cewar wannan dan wasa wato Victor Gyökeres ya zama sabon dan wasan ta a wannan kasuwa ta musanya dan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma abin da ya burge ni da shi shine ya ɗauki riga mai lamba 14. Eh, ya ɗauki 14, 10 tana nan aji bai ɗauka ba, amma ya san matsin lambar da ke kan riga mai lamba 14 kuma ya ɗauke ta. Yawa, kaga wannan riga ta Thierry Henry ɗin da take ɗaki, to ita ne rigar da ɗan wasa wato wane ne sunansa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ɗauka domin ganin cewa ya ɗauki dukkan wani nauyi na maganar zar ƙwallo a cikin sassanin ƙungiyar. Nace karfa rigar ta yi maka nauyi mutumina, tun kafin a ji ko ina Gyökeres ya ɗauki riga mai lamba 14. Ya bi yana so ya bi sahun ɗan wasa Thierry Henry na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda a tarihi babu ɗan ƙwallon da ya kai Henry zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwalla idan ba kuskure nake ba. Dan na ga yana da ƙwallaye 228 a wasanni 374 da ya murza ƙungiyar. Bayan shi Theo Walcott ya sanya wannan riga, ya zira ƙwallaye 100 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Pierre-Emerick Aubameyang ma da ya zo ya taka tasa takaitaccen rawar da wannan riga ko shakka babu, wanda ya nuna maka babu wata asiri kenan akan wannan riga kamar yadda muke faɗa a kullu. Ka san in riga ta zama alƙaƙai ne akan ta, an gagara ƙoƙari da ita, sai ake an yi asiri akan ta ne ko an tsafe rigar. To a cikin sansanin Arsenal ba irin wannan bayani kan wannan riga, tun da gashi na lissafa jerin 'yan wasa har mutum biyu wanda bayan tafiyan Thierry Henry sun karɓi wannan riga, sun taka rawa a cikinta, sun kuma ba da gagarumar gudunmawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. To yanzu dai da baya rage ga mai shiga rijiya Victor Gyökeres kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya, sakamakon cewar Victor Gyökeres dan wasa ne wanda magoya bayan Arsenal suke tsammanin ababe da dama daga gare shi. Yana nan yana kan gwajin lafiyarsa yanzu haka. Abin da ya rage kawai dako muke Arsenal din ta bamu tabbaci a hukumance ya ranta bana kan contract, ya bi sahun Noni Madueke, Kepa Arrizabalaga, Martin Zubimendi, Christian Norgaard da kuma Christian Mosquera, wanda duk sun cefano su ne a wannan kasuwa domin inganta tawagarsu tare da shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Naga an ce Andre Berta yana nazarin cefanar da Jesus a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kuma akwai ƙungiyoyi daga nahiyar Turai sun tuntuɓi Arsenal har ma da ƙungiyoyi da ƙasar Brazil. Yace da dai ka rufa kanka asiri ka tafi. Yawa, sai ya zama da cewar shi Joker za su yaƙi ne kawai tare da ɗan wasan wato gaba na ƙungiyar ta Arsenal Kai Havertz kenan a daidai wannan gabar wajen neman ainihin gurbin taka wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Alhajin Allah, za mu jira ga waɗannan bayani, amma Arsenal ɗin ce banin ta bai ƙare ba tukuna har yanzu. Dan bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal tana ƙoƙari a halin yanzu kuma za ta yunkura domin ganin cewa ta kammala cefano ɗan wasa Eberechi Eze na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace daga zaran ta kammala ɗaukar ɗan wasa wato Victor Gyökeres daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Alhajin Allah, wani wasan sada zumunta da Crystal Palace suka murza, naga wani tsiya da ɗan wasa wato menene sunansa na Crystal Palace ɗin nan, wannan mai gashin ba yanzu na faɗi sunan fa, Ebere Eze, wani tsiya da ya shuka. Nace wannan idan aka bari Arsenal suka sai shi akwai matsala sosai ma kuwa. Ya ɗauki ƙwallo ba ma wani wahala, kawai yake yanka mutane na wucewa. Kana iya cewa wasan sada zumunta ne, amma haka yake dama a gasar ajin Premier. Ƙwallon ne da yayi yunkurin zira bata cuba kawai shine inda matsalar take.
Dan ya so dan cafa golan ne, sai kuma golan ya gane lissafin sai ya gudu, sai ya tura wannan ƙwallon. Yace wannan idan aka bari ya shiga hannun Arteta, gaskiya akwai gagarumar damuwa a cikin sassanin Arsenal. Suna cefa ne kan alajin Allah, shine abin da zan ga maka. An bayyana cewa Eberechi Eze ya riga ga mutane da suke da kusanci da shi, ya ga wa gabaki ɗaya waɗanda suka san shi cewa tabbas zai dangana Arsenal, kuma Arsenal ce ƙungiyar da ya zaba, inda ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na ganin nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki zai zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a wannan kasuwa ta musayin ɗan wasa. Arsenal tana fatan cewa za ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 60, ba fam miliyan 68 wanda shine kuɗin fansa da ke cikin kontrakinsa ba, domin ganin kyau ta ɗauke shi kamar da bayanai suka tabbatar. Amma bayanai sun ce jerin ƙungiyoyin guda biyu sun sani cewa ana iya kalmasa lissafin a kuma sauya lissafin gabaki ɗaya, kowa kuma ya samu abin da yake so kamar da rahotanni suka bayyana. Amma dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci a shirye take domin ganin cewa ta yunkura ta motsa ta kuma cefano ɗan wasan, kamar yadda muka kwana biyu muna ka bayani a daidai wannan lokaci. Bayanai dai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan gabar ƙungiya ce wanda ana ganin watakila sai idan ta cefanar da wani ɗan wasa kafin ta samu nasarar ɗaukan wannan ɗan wasa wato Eberechi Eze a wannan kasuwa kamar da bayanai suka nuna. Amma kuma an bayyana cewa watakila Arsenal ɗin ta yi dabara ta haɗa ɗan wasa Reiss Nelson a cikin wannan yarjejeniya, ya zama na cewa ya rage mata ainihin kuɗin da za ta biya, sai kuma ya zo ya kammala a ƙarshe a samu ainihin sauƙin da ake buƙata, Arsenal ta samu abin da take so. Ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace kada a bar ta hannu rabbana, sai a danƙa mata Reiss Nelson, shikenan kaga an samu sauƙi, an yi musanyar ba na gishiri in ba kamar da Arsenal za ta zo ta biya ƙarin kuɗi daga baya, sai ya zama da cewa yarjejeniyar ta kammala guri guda, kowa ya samu biyan buƙata a cikin wannan yarjejeniya na ɗan wasa Eberechi Eze zuwa sansanin Arsenal. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin Manchester United. Na ga ai jami'in Anthony ya fito ya ce tabbas suna da jerin kungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia wanda suke zawarcin wannan ɗan wasa, kuma ɗan wasan yana da sha'awar dangana wannan yanki domin ganin cewa ya koma ci gaba da murzali da a yankin ƙasar Saudi Arabia. Na ce da ka rufa kanka asiri. Amma waɗannan bayanan sun fito ne a daidai lokacin da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Ruben Amorim ya gana da manema labarai. Kuma a ganawansa da ya da manema labarai ya bayyana ƙarar a fili cewar ƙofarsa a buɗe take ga dukkan ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta gagara cefanarwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Saboda ya bayyana cewa akwai jerin 'yan wasa da suke da su yanzu haka wanda suna kasuwa, kuma an ba su dama domin ganin cewa sun yi tunani don su san ainihin ƙungiyar da suke son dangana, inda ya bayyana cewa akwai kuma jerin 'yan wasa wanda suke buƙatar sabon ƙalubale a tarihinsu na murzalida, kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Yace in dai an kai matakin da 'yan wasan aka gagara cefanar da su, suka gagara samun abin da suke so, ƙofarsa a buɗe take su da cikin togar ƙungiyar su zo su ci gaba da murzali da kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin mai horaswa. Dangane da maganar cefanar da 'yan wasan, Amorim ya bayyana cewa Omar Berrada da Jason Wilcox mutane ne guda biyu wanda suke da wani lamba da suke buƙata kan maganar cefanar da 'yan wasa. Maganar kuɗi kenan. Akwai wani kuɗi da suke buƙata akan waɗannan jerin 'yan wasa, inda ya bayyana cewa idan har Manchester United bata samu wannan kuɗi ba, to tabbas waɗannan 'yan wasa za su zauna, kuma shi ya bar ƙofar sa buɗe domin ganin cewa sun dawo. Kuma in har ta kai matakin da za su yaƙin neman ainihin gurbin taka wasa ne a cikin togar Manchester United, wannan ba matsala ba ne a gare shi. Yace za su zo su yaki domin ganin cewa sun nemi ainihin gurbin taka wasa, kuma shi dama abin da yake so kenan. Bayanin Ruben Amorim kenan dangane da maganar 'yan wasa da ake ta nazarin cewa suna son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Magana ta gaskiya shine ko dama na riga na yi wannan bayani dindini in dai ba kuskure nake ba. Na ce za a dawo daga wannan hutun da aka tafi, Amorim zai zo ya fara ansa tambayoyin da mahukunta ne ya kamata a ce sun ansa. Ba shi ya gagara ce fanar da ɗan wasa Alejandro Garnacho ko Antony ba. Shi dama damuwarsa ya gaya musu cewar ba na son wani, ba na son wani, ina son wani, ina son wani. In ba na son wani to a sayar da shi. Yawa dan ba na buƙatar sa. Amma wannan ba a kansa yake ba. Ka gane lissafin ai. To gashi nan yanzu yana amsa tambayoyin da ya kamata a ce su ya kamata su ansa. Ni tun da na ga an fara tafka muhawara a shafin wato Facebook, ka san mutanen mu akwai wanda muke yaƙi da su a shafin Facebook sosai. Ana bugawa da mu sosai dangane da ababe da dama. Tun da na ga an fara kumfan baki a wannan wurin, nace to shikenan bari bincika in ga menene wai Amorim ya faɗa. Na je na bibiyi bayanan nasa ɗaya bayan ɗaya, nace ai dole a tafka muhawara saboda an ɗauki tambayoyin da ba naka ba an baka. Ka ansa su, dole ne a shiga cikin tashin hankali a wannan matakin ko shakka babu na wato wannan kasuwa da ake ta musanyar 'yan wasa.
Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya ba da tabbaci, don wannan tabbaci ba ya ba da tabbaci wa magoya bayan ƙungiyar cewa ƙungiyar za ta sha wahala. Yace za su sha wahala a kakan wasan da ake shirin cika. Kai tsaye bayyana fa, yace ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ta sha wahala, dan haka jerin 'yan wasanta mu'amalan da suke samu a halin yanzu mai kyau yana da matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata su ci gaba da tafiya ne akan wannan mataki kamar da mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United ya bayyana. Daga maganan kwanakin wahala sun kare, ka san abin da ya bayyana kenan a ƙarshen kakan wasan da ta gabata. Yake maganin shan wahala ya riga da ya kare a sansanin Manchester United, kwanaki masu kyau suna nan tafi kuma za a ji daɗi a cikin sansanin ƙungiyar. Yanzu gashi lissafin ya sauya gabaki ɗaya, ya bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar, magoya bayan ƙungiyar, in zan fassara maka bayanin sa har da shi karan kansa, za su sha wahala a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ba wani abu ba ne illa iyaka shirman da suke a kasuwar musanyar 'yan wasa yanzu, wanda baka isa ka dora masa ba kuma, saboda bai isa sai kowa ba, bai isa sallami kowa ba, shi dai nasa ya ce a yi ne. In an yi falillahi alhamdu, idan ba a ba an bar shi da gagarumin aiki akan teburinsa. Kuma ni na ga maka in dai ba sun biya mara buƙata ba ne a wannan kasuwa, babu abin da zai sa a kori Amorim in kakan wasa bata kammala ba. Sai dai idan sun saya masa dukkan abin da yake a saya to shikenan, za a ci gaba da gara a gani, watakila zuwa watan Disamba an bai ba da abin da ake so ba ana iya kaɗa shi. Amma yanzu suna iya lallaba ka ji ta ba da uzurin raka ana tafiya, wanda a ƙarshe sun san su ne da laifi ba shi ba, sai dai kuma idan za su tattara laifin ne su ɗora masa domin ganin cewa sun sauke matsin lamba da yake kansu su. Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa dole ne Man U ta kula a wannan kasuwa wajen cefano sabbin 'yan wasa kamar ya bayyana, inda ya bayyana cewa idan har aka kai wannan mataki na tunkaran sabuwar kakan wasa a haka da wannan tawagar 'yan wasan da ke da shi, shi yana cikin jin daɗi, babu maganar buga hankali, buƙatarsa ta riga ta biya. Yace dama ba mu yi tsammanin ka fito ka ce buƙatar ka bata biya ba, ko kana cikin takaici da ɗimuwa da tunani saboda ba a sai ɗan wasan da kake buƙata ba. Shikenan maganan kenan kawai. Maganan kenan kai tsaye abin da zan gama dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan lamarin. Dangane da maganan cefano 'yan wasa waɗanda suka murzali da a gasar ajin Premier ta suka taka rawa, Amorim ya bayyana cewa suna buƙatar ɗan wasa gogaggu ne a gasar ajin Premier. Ya ce in ka kalli Matheus Cunha matashi ne, ba shekaru yake da shi da dama ba, amma yana da takaitacciyar gogewarsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester United. Ya bayyana cewa a wannan mataki jerin 'yan wasa waɗanda za su ɗauki matsin lamba da ke sansanin Manchester United shine abin da suke mai da hankali akai domin ganin cewa sun kawo shi. Kuma ɗan wasa ko in ce mai horaswan ya bayyana cewa abu mafi mahimmanci a gare shi shine ƙungiyar ta cefano 'yan wasa akan lokacin da ya dace, shi yasa ji daɗin zuwan Matheus Cunha da Bryan Mbeumo cikin sansanin Manchester United din a daidai lokacin da ya kamata. Amorim ya bayyana cewa jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta saya Bryan Mbeumo da shi da Matheus Cunha sun samu damar dangana wasu kungiyoyi, amma suka ki dangana suka zaɓi Manchester United, wanda shi kansa ya bayyana matuƙar jin daɗin sai ce wannan shi shine abin da ya burge shi kuma shine makullin dukkan abin da ƙungiyar take a wannan kasuwa, shi fa 'yan wasan da ƙungiyar take buƙata kamar da mai horaswan ya bayyana. Yace to ai shikenan, duk dai suna shirin tunkaran West Ham United ne a wato sanyin safiyar Lahadi da misalin ƙarfe 12 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, shine lokacin da Man U za ta murza wannan wasa domin ganin cewar ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Amorim ya bayani dangane da gurbin Bruno Fernandes, ya ce sun yi kewarsa a gurbin lamba 10, amma dai duk da haka yana jin daɗi sakamakon cewar kakan da ta gabata Bruno yana fita daga gurbin sa lamba 10 ya shigo tsakiyar fili saboda a murza wasa da shi, amma kuma yanzu ya da ainihin ƙwaryar tsakiyar filin ƙungiyar ta Manchester United, a nan ne yake taka mata wasa, kuma a nan mutane suke sanya alamar tambaya don wasu suna ganin Bruno ba zai iya murza leda a wannan gurbi ba. Amma dai za mu jira mu ga lamura yadda za su kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Kun dai samu yaro za ku mai da shi tsoho kawai, dan mutumin nan zai sha wahala a manyan na ga maka yanda suke tafiyar da abubuwan nan ba ka abin sai a hankali. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana aiki babu dare babu rana, tana ƙoƙari na ganin ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Xavi Simons daga RB Leipzig da kuma Jorrel Hato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax mai shekara 19. An bayyana cewar idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta kammala ɗaukan waɗannan 'yan wasa guda biyu, ta kammala wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, magana ya riga da ya ƙare. Ba maganar shigo da sabbin 'yan wasa kuma kamar yadda rahotanni suka bayyana. Sai dai idan ƙungiyar ta yanke hukuncin fita domin ganin cewa ta cefano sabon lamba 9 a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Idan ɗaya daga cikin Christopher Nkunku ko ɗan wasa Nicolas Jackson suka yi adabo da ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United su ne ƙungiyoyi guda biyu Da ake tunanin watakila suna iya yunkura domin ganin cewa sun ɗauki Nicolas Jackson a wannan kasuwa, amma farashinsa shine abin da yake koran su. Suna ganin abin ba zai yi ba ko na minti guda, don haka sun ma cire shi a cikin lissafin, kuma ana ganin hakan yana iya ba da tabbacin cewa Jackson ci gaba da zai zama zai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar da rahotanni suka bayyana. Chelsea dai bayanai sun tabbatar da cewa tana jin daɗin gudunmawar da Nicolas Jackson yake bata, kuma a daidai wannan lokaci tana jin daɗin sauran sabbin 'yan wasanta guda biyu, ɗan wasa Liam Delap da shida, wato ɗan wasa Pedro da Joao Pedro, wanda suka zo cikin sansanin ƙungiyar suka taka rawa a gasar cin kofin Club World Cup. Kuma gashi Maresca an bayyana cewa yana son Nicolas Jackson a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea saboda yana bashi abin da yake buƙata, kamar da bayanai suka nuna. Nake to wannan dai yaƙi ne na cikin gida, gaskiya bai kamata mu shiga ba, mu bar su tafka yaƙin su, shikenan magana ya riga da ya kare. Amma abin da zan gama shi ne Chelsea kar ta tsaya wasa. Wannan Jorrel Hato, ni ban ma damu da Xavi Simons ba, amma kaga Jorrel Hato nan ya kamata Chelsea ta dage sosai domin ganin cewa ta ɗauko shi a wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa, dan tana buƙatar tallafi kamar da na bayani a ɓangaren tsaron bayan nan. Alhajin Allah, suna buƙatar wani ɗan wasa ya shigo wanda zai zo ya ba su wani abu na daban, zai zo tallafa ƙungiyar domin ganin cewa ta inganta ɓangaren tsaron bayan gabaki ɗaya. Amma Nicolas Jackson shi kansa ya sani yanzu idan ya zauna sai dai in zai koma ɗan wasan gefe ba, maganin gaskiya. Kuma matsalar shine idan ya gudu gefen ma Joao Pedro yana iya biyo shi. Yawa, Joao Pedro yana iya biyo shi, zai iya guduwa daga gurbin lamba 9. Ka san lamba 9 yanzu akwai Joao Pedro, akwai ɗan wasa menene sunansa Liam Delap na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. In ya koma gefe ma Liam Delap, menene sunansa, Joao Pedro yana iya biyo shi, don Pedro ba irin gurbin da ba iya buga a ɓangaren gaban nan. Ya buga maka hagu da dama da lamba 9, ai ya faɗa shi da kansa, ya ce shi ɗan wasa ne wanda ya iya murza ƙwallo kuma bai da karta ne shi. Ai ka gani a gasar cin kofin Club World Cup da idan ka ƙwallayen guda biyu da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense, yadda ya tallafa ƙungiyar ta Chelsea da irin dabarun wasansa da kuma salo na wasa a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta samu nasarar lashe wannan gasa. Shine bayanin. Dan haka Jackson kawai yana ruwa, shi ya zaɓa ɗayan biyu ne, ya zauna ne ya koma ɗan benci ko kuma ya bar ƙungiyar ya sa Chelsea ta rage wannan farashin fam miliyan 80 zuwa 100. Dan ka san maganin gaskiya shine in aka ce dan ƙwallo irin Jackson fam miliyan 80 zuwa 100, gaya maka ake ba na sayarwa ba ne saboda babu mai saya. Chelsea ne suka saye shi fam miliyan 20 ne ba. Fam miliyan 20 ne zuwa 30 in dai ba kuskure nake ba. Nan ma dan ya ci ƙwallo 10 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya daga watan Janairu zuwa ƙarshen kakan wasa. Suka sayo, suka zuba wannan kuɗin suka saye shi. Yanzu suna maganin za su kashe fam miliyan 100 kenan, ko ce wata ƙungiya ta kashe fam miliyan 100 fi sabilillah. Maganin gaskiya, su sun yi wa kansu adalci. Ne su kalli Jackson da irin barbaren da yake, wannan haukan da yake kwanakin baya bayan nan ma yana naushin mutane haka kawai ana bashi jan kati. Fi sabilillah dai ka ce wai miliyan 100 saboda Allah, a maganar gaskiya miliyan 100, haba da Allah, ku riƙe kayan ku mana. Na gan shi a ƙasar Senegal a yana nan yana ƙwallo shi ma. Yaje irin ta Onana yana da a ciya tafi rauni. Wallahi na gan shi da ɗan kunnensa da ɗan takalmansa. Ka san babban ɗan ƙwallon da yake murzali da a Chelsea dole kowa tsaya kalli shi. Yana wani jijji da kansa, yana wani lallan kwashewa, yana bubbukarewa an ga maka. Yana jira a kawo masa takalmi, karɓi takalmin sai ya ƙara gaba. Da ce Allah ya biya senior man. Ka je gida dole ka tsaya kai ka ɗan yi kababa, ka ɗan daddafe, ya zama da cewa an san oga yana nan. Eh ƙwarai akwai kaya murzali da wa Chelsea an biya ka famfan a aljihunka. Wallahi kuɗi suna nan. Kaya suna nan burjik, musamman idan dai dan wasa ya je wato murzali da a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Na kalli wani bayani a Super Sports ne ina zaune suka saka wannan bayani na yan wasan wato nahiyar Afirka wanda suka murzali da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah da na kalli su Yaya Toure, su Kolo Toure, Samuel Eto'o, John Obi Mikel suna ta bayani, Nwankwo Kanu, Jeje Okocha a wani mataki. Nace dai yanzu kan an bar mu ne kawai da wasu sai a hankali. Yanzu yan ƙwallon mu nawa suke murzali a gasar ajin Premier nahiyar Afirka, ko nake nahiyar Afirka da sauƙi, yan Najeriya dai abin sai a hankali ba, wala abin sai a hankali. Amma ka ta Nicolas Jackson ya ce ai mu Afirka mu ne matsalar mu, ga Nicolas ya ga wa John Obi Mikel tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka san ina tafiya ni kadai ina bincike bincike na shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ina shiga sansanin sai na ga wasu lambobin Cristiano Ronaldo. Nace dai Allah ya ji kan oga ba dan ya mutu ba. Kai Ronaldo yayi abin da yake so a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain. Ban ƙara tabbatarwa ba sai da na kalli waɗannan lambobin nasa. Daga kakan shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015, Ronaldo ya murza wasanni 171 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A wannan gasan ya zura ƙwallaye 199 a wasanni 171 ba. Ya ci ƙwallo 199, ana iya cewar 200 ma kawai.
Ya bara tallafin zura ƙwallo 58, ka gudumawar ƙwallo 257 kenan a wasanni 171. Ya kuma zura ƙwallaye uku uku rigis a ragar jerin ƙungiyoyi har sau 26, ya zura bugun tazara guda 15. Na ce kai, oga fa oga ne. Real Madrid sai dai su yi mafarki irin waɗannan lambobin yanzu, amma ba za su ƙara ganin su ba. Maganan gaskiya kenan. Da irin yadda suke make kuɗin nan ma yanzu a kasuwa ba sa iya cirewa, suna kashewa abubuwan sai a hankali. Amma Alhaji Cristiano Ronaldo ɗan ƙwallo ne da yanzu sai dai kawai a jinjina masa a ce kai naka, kai na mai ƙaramin ƙarfi, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kuma duk duniya babu wata ƙungiya da ta ci riban Cristiano Ronaldo kamar Real Madrid, saboda yana ainihin ganiyan sai dangana wannan ƙungiya, maganan gaskiya. Dan ya bar Manchester United a shekara 24 ne, kuma dama ganiyar ɗan ƙwallo 24 ne zuwa shekara 30. A nan ne Ronaldo ya duka wannan bala'in, shi yasa lambobinsa sun fi kyau a Real Madrid. Ƙwallaye 451 ci a wasanni 438. Kamar ta da zancen kawai, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. To me ake ciki a bayan? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa ta biya dukkan 'yan wasanta waɗanda suka dangana gasar cin kofin Club World Cup da wannan ƙungiya euro 280,000 a matsayin wato kuɗin da suka samu na garaɓasa daga wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Tunda ai ba su samu nasarar lashe gasar ba, kuma dama alƙawarin shi idan sun lashe gasar za a ba wa kowa euro miliyan 1, amma gasar ba ta zo gida ba. To shi yasa suka samu wannan kuɗi euro 280,000 domin ganin cewa sun ɗan huta a kansu kafin a da sabuwar kakan wasa. An bayyana cewa euro 50,000 shine kuɗin da suka samu daga murzali da a wasannin wato rukuni a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Daga nan sun samu euro 80,000 na dangana gasar cin kofin na dangana wasan kusa da na ƙarshe, na dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Euro 80,000 kamar da bayanai suka tabbatar. Sa'annan sun samu euro 180,000 na dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa jagororin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, kaftin ɗinta, su ne suka yi yarjejeniya da ƙungiyar, aka kuma samu nasarar danka musu waɗannan kuɗaɗe domin ganin cewa an ɗan yi wasu ɗan sharholiya hakan nan, ka gane, a ɗan yi sharholiya, a ɗan shakata, dan an sha wuya ya sosai, an sha wuya a buga wasa tun daga watan Agusta har zuwa watan Yuli, ana maganin kusan shekara guda ana ball, an wahala ai. Dan haka irin wannan kuɗin an same su, ka ware su kawai ka je ka kwanta a ƙasar ruwa, kar ka yi kowa komai, ka kwanta ka yi bacci ka huta, ba wani tashin hankali na kana tunanin atisaye ko akwai wasa mai ɗumi, ka kwanta kawai ka baccin ka. Kuma shine abin da 'yan wasan suke kisa, bana ganin laifin su sun yi wani abin wani lokaci wallahi, saboda an ji jiki alajin Allah. Yanzu irin Cucurella nan da ya buga mintuna 5,000 a irin wannan kuɗin, wallahi in na je in na tashi jirgin gaba ɗaya zan karɓi hayansa na sati 3 nan, wallahi kwanciya na ba ko gudu ba zan yi ba. In na tashi dawowa in da a ce na yi ƙato akan ɗakin ɗaga nauyi kawai in ci gaba da ɗan ƙarafuna in dawo ainihin matakin da ake so. Amma dole ne kawai a huta, a wallahi dole a huta. Ƙwallo suna shan wahala ba, wallahi ƙwallo ba sauƙi ko na minti guda, an gaya maka abin babu sauƙi ko na minti guda. Real Madrid a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa hankalinta a kwance ke. Bata ba ta buga hankalinta ko na minti guda. Bata buga hankalinta ba ko na minti guda a halin yanzu da dangane da maganar shefano sabbin 'yan wasa. Duk da akwai wanda suke ta maganar watakila rauni zai zo ya ba su matsala, na ga sun cewa za su kawo wani sabon na'ura wanda na'ura ne da zai taimaka musu domin ganin cewa sun dinga gano raunukan 'yan wasa, kuma raunin a dinga ga musu kwana na mutum zai yana jinyarsa domin ganin cewa an sama musu sauƙi. Ana ganin zai kawo musu sauƙi dangane da maganar wato shawo kan raunukan, zai dinga faɗan magunguna kuma zai rage samun raunin ma kashi 30 cikin 100 game da bayanai suka tabbatar. To Madrid an ce ba ruwanta a wannan kasuwa, ba wani aiki da ya rage mata, saboda tana ganin ta yi ainihin aikin da ta fito a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sai dai kuma sun shirya idan wani ya adabo da ƙungiyar to za su dage domin ganin cewa sun ce mana wanda zai mai gurbin sa kamar da bayanai suka tabbatar. Daga nan sai aka ce Endrick dai gaskiya shi so yake zauna ma ba tafiya ke sanyi ba. Yace to kaga ba wani maganar cefano sabon dan wasa kenan. To Rodrigo fa an dai shiru akan lamarin Rodrigo, saboda bayanan sun nuna cewa Rodrigo shine baya son barin Real Madrid, baya son barin Real Madrid ko na minti guda kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to kaji wani sabon zance kuma inda aka buɗe halin yanzu, wai ya san da zaman Mbappe, ya san da zaman Gonzalo Garcia, amma so yake zauna a cikin sassanin ƙungiyar ya yaƙin neman gurbin taka wasa kamar da rahotanni suka bayyana. Nake to ya rage gari ka, kasan dai shekarar gasar cin kofin duniya ake, idan ka zauna ana iya cewar shikenan kai ban kwana da gurbin ka a tawagar ƙasar Brazil. Bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sassanin Real Madrid tsakiyar fili da ake ta bayanai akai a kwanakin baya bayan nan, Babu wata muhawara da ake tafka yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar kan gurbin ɗan wasa Brahim Diaz a tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar. 'Yan wasan ƙungiyar an bayyana cewar gabaki ɗinsu ana sa ran cewar dukansu sun amince kuma suna tunanin tabbas ɗan wasa Brahim Diaz a wannan wato kakan wasa da ake shirin shiga zai tashi ya tsaya domin ganin cewa ya karɓi gurbin Murzali da a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Saboda Alonso ya yi imanin cewa ƙungiyar ta Real Madrid za ta ci riba mai kyau a kansa, kuma ana ganin nagartarsa ta dace da abin da Alonso yake so a cikin sansanin ƙungiyar. Bayanan sun bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana kallon ɗan wasa Brahim Diaz a matsayin wanda zai iya cike gurbin Jude Bellingham a tsakiyar filin ƙungiyar a halin yanzu, kamar da bayanai suka nuna. Nace to ba Bellingham an ci gurin gaba kana, kaga ko an samu matsala kenan. Amma da na kalli irin salon taka wasan sa nace kuma kamar dai abin yana so lissafin ya kyau gaskiya. Amma sai dai Ibrahim ba zai iya baka irin kuzarin da Bellingham zai baka ba. Ba zai iya baka aiki tukuru irin wanda Bellingham zai baka ba. Ka san akwai bambanci tsakanin ɗan wasan tsakiya wanda ya san ainihin aikin ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan tsakiya da ke buga gurbin lamba 10 ko ke taimaka a zura ƙwallo. Brahim Diaz da Jude Bellingham kenan a wannan matakin, ko shakka babu la'akari da irin waɗannan bayanan da muke karɓa. Amma lokaci ne da zai tabbatar maka da abin da muke tunani a daidai wannan gabar, sakamakon cewar ƙungiyar Real Madrid a halin yanzu ta riga tana nan tana shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa ne, kakan wasa na farko da Alonso zai jagoranci tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bangaren tsaron baya ma dai bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana ɗora yaddanta ne a halin yanzu tare da imaninta akan ɗan wasa Eder Militao, wanda suke ganin zai da kan ganiyarsa a cikin kakan wasan a lokacin da ake murza wasanni, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma suna tunanin zai kasance ɗan wasa mai mahimmanci a tawagar Real Madrid din a wannan kakan wasan da ake shirin shiga. Ga kuma Juan Martinez shi ma wanda suke sa ran cewar zai dawo, kamar da muka ka bayani na cewar zai kasance tare da karamar tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ana tunanin a ranar Asabar ɗin nan akwai wasa da Real Madrid din karamar tawaga Castilla za su murza, kuma Juan Garcia zai samu ɗan takaitattun mintuna na murza lida a wannan kara da za su yi, kamar da bayanai suka nuna shi din ma. Nake to ba Juan Garcia yayi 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 dawo da Allah yayi yayi dawo, akwai ayyukan da muke so mu kaddamar ƙwarai ko da gaske. Vinicius Junior dan wasa ne wanda ka sani makomarsa yanzu ana iya cewa tana ƙasa tana dabo a cikin sansanin Real Madrid. Bayanai sun tabbatar da cewar ɓangaren dan wasa Vinicius Junior sun riga sun tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma sun gaya musu cewar dan wasan yana buƙatar kontragi ne mai romo irin wanda Kylian Mbappe yake karɓa a sansanin Real Madrid. Abin da suka ce kenan yanzu kuma an bayyana cewar abin ya ba wa Real Madrid mamaki, ya ba su mamaki, wanda wannan shine dalilin da ya sa yarjejeniyar gabaki ɗaya ta tsaya cak na maganar sabunta kontragin Vinicius Junior. Yanzu sun ce za su ba Vinicius dama a filin wasa na shekara guda, su ga shin zai inganta rawar da yake takawa ne ko koya ne abin zai kasance. Idan hakan bai yi ba shikenan su sayar da shi. Abinda rahotanni dai suka ce kenan gaskiya a ranar Juma'a zuwa sanyin safiyar Asabar dangane da makomar ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Wanda ina ga wannan shine abin da yake ƙara wa Rodrigo ƙwarin gwiwa na cewar tafiya ya bar Real Madrid bata ma taso ba tukuna, ya zauna ya jira abin ne Vinicius Junior sai ya karɓi wannan gurbin ya kuma taka rawa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tunda ka sani maganar gaskiya Rodrigo shine mutumin da ya dace da ainihin abin da Kylian Mbappe yake buƙata a gurbin wato ɓangaren hannun dama ko in ce hannun hagu ta wato guraben zira ƙwallo ta gaban nan. In ya samu ya karɓi wannan lamba 11, Rodrigo a radu ba wanda zai kai Mbappe jin daɗi. Babu wanda zai kai Mbappe jin daɗi. Kowa ya sani ai, saboda ilimin Rodrigo da ƙwaƙwalwa da yake da shi da tunani da yake da shi ba irin ta Vinicius ba ne. Sai dai Vinicius ya nuna masa kuzari kawai, amma Rodrigo karbu da shi, wannan yana da ilimi. Ai kaga a lokutan da babu mai furfura kenan an dan samu wasannin da babu Vinicius inda yake taka rawa yana cire kitse a wuta sosai ma kuwa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin Barcelona. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan matakin, shugaba dai Joan Laporta ya yi ta jawabi, ya yi bayanai dangane da filin wasa na Camp Nou da ake shirin koma a halin yanzu. Ya yi jawabai dangane da maganar ɗan wasa Lamine Yamal a daidai wannan lokaci, kuma akwai bayanai da muke ɗauke da shi kan maganar sabon kontragin ɗan wasa Jules Kounde a sansanin ƙungiyar da kuma makomar Marc-Andre ter Stegen. Daga ina za mu fara ne ba? Bayanan Barcelona suna nan da yawa gari guda, amma abin da ya bani mamaki shine Joan Laporta bai mana magana kan maganar rijistar 'yan wasa ba. Na so idan ƙara bayani wa magoya baya domin ganin cewa ba a ci gaba da barin sa a duhu ba, su san menene abin da yake tafiya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka gane wani lokaci yana da amfani ka yi bayani wa mutanen ka su san me ake ciki akan ka bar su a duhu su ta karɓar rahotanni daga sassa daban-daban, ana nan ana ta wallahi tallahi.
Suna tunanin a rahoton gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Naga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana ma ya zo da nima na da kayan yaƙi. Yana cewa zai zo zai ɗauki mataki a kaina saboda ina cewa Barcelona mutunci. Nace masa aiki na nake. Kwarai ku da gaske ina bayani ne dalla dalla, ni ban san wani cin mutunci ne wa Barcelona a kwanakin baya bayan nan ba gaskiya. Amma dai shugaban ƙungiyar a halin yanzu Joan Laporta ya yi bayani kan maganar bikin cika shekara 18 da aka yi na matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Ya bayyana cewa wannan bikin ya ƙayatar. A cewar shugaba fa kenan, ya ce ya ƙayatar. Ya bayyana cewa yana ganin a daidai wannan lokaci tabbas waɗanda suka dangana wannan biki sun ji daɗin bikin da aka yi, kuma shi bai ji daɗi ba ko na minti guda da ya zama da cewa an yi wannan biki gabaki ɗaya babu shi a cikinta. Yake shi bai ji daɗi ba. Ya bayyana cewa wannan biki ta kasance cike da mutane wanda suka kasance suna wato wallafa faifan bidiyo a shafin YouTube da TikTok. Yace to ni ai ba a gayyace ni ba. Da na ji billahi lazi zan ma sai fito ina ciki, ni ma ba YouTube nake saka gani shine bayani. Yace akwai mawaka duk sun dangana wannan biki kuma an sha shagali kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace ba shi da wani abu mara kyau da zai faɗa dangane da wannan biki. Hasali sai dai kawai ya bayyana cewar ƙwarai da gaske dan wasan ya dawo sansanin atisayen ƙungiyar a washe gari da safe kuma ya zo ya ji daɗin atisayen da aka yi kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace kuma menene a daidai wannan lokaci tabbas ya kasance abin da ya riga da ya zo ya wuce, an riga an wuce wajen gabaki ɗaya. Na ce to ai dama ba za ka fito ka ce yaron ya yi kuskure ba idan duniya. Kuma na ga wanda yake tambaya ke cewa yanzu an daina magana akan Lamine Yamal, shuru kake ji, lissafi ne. Lissafi ne saboda sun gane yayi shiga shafukan jaridu daban-daban ba akan matakin da ya kamata a ce ya shiga ba. Tun da aka tafi hutu maganan 'yan matan nan da aka yi da shi waɗanda sun fi shi, daga nan an zo an yi wannan maganan bikin cika shekara 18, an ce gwamnati na bincike za ta ɗauki mataki a kansa, za a yi kaza, ana nan ana ta bayani kan Lamine Yamal ya yi kaza, Lamine Yamal ya yi kaza, wanda ba shi ba ne ainihin abin da ya kamata a ce ɗan wasan ya kasance a cikin shafukan jaridu a kai. To shi yasa yanzu Barcelona ko menene take tana kwantar da abin ne kada ya zama da cewa ya kunno wasu wuta da suke kasa halin yanzu. Ka gane ai yanzu an bayyana cewa Yamal ya mai da hankalinsa 100% akan sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma daga Barcelona kai afuwa, kuma yana taka rawan da ta dace. Kuma shi mai horaswa Hansi Flick ya gamsu cewar kakan wasa mai zuwa Yamal zai ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace. Shi kansa shugaba Joan Laporta cewa ya kome Yamal yake yanzu zai shiga shafukan jaridu, shafin farko za a dinga saka shi. To kaga ko dole su iya ƙoƙarin su na ganin sun kare yaran nan. Sai abin da ake kenan yanzu. Duk abin da Yamal yake ba ko a shafukansa baka ganin ana buga hankali kan abin da Yamal yake. Da aka sabunta contract sa ma Rashford yana zuwa an binne wannan bayanin duka, ya zama da cewa ta koma ƙasa shikenan. An yi shiru, jira ake kawai sai kaka ta da in ya fara taka rawa a filin wasa to nan ne za su fara maganar sa. Abin da suka shiryo kenan kuma mun gane lissafin. Ka gane bayanin ai, kuma dabara ne mai kyau na ganin ka kare ƙaramin yaro wanda shekararsa dududu bai fi 18 ba kamar Lamine Yamal. A bar shi a filin wasa kawai, kuma dama abin da ya kamata kenan ya dinga taka rawa a cikin filin wasa kamar da bayanan suka nuna. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya dakatar da dukkan irin waɗannan biki-bikin a cikin kakan wasa. Ya ce duk wani biki da za a je a yi babu ita a kakan wasa, ya ce wannan an riga an gama yanzu. Yawwa, ya ɗauki matakai na musamman na ganin ya ɗora su akan maganar zuwa wasu biki ko kuma maganar wani biki na cika shekara 10 sha wani abu ko 20 da wani abu, kuma ya ce duk wasu ababe da suka shafi abin da za a wallafa a shafin sada zumunta zai ja hankalin duniya, baya son wannan abin ko na minti guda. An bayyana cewar Hansi Flick yanzu yana ƙoƙari ne na ganin ya rage yadda 'yan wasan Barcelona suke halartar ababen da suka shafi shafukan sada zumunta gabaki ɗaya, kuma yana wannan ƙoƙari ne na ganin duk wani abu an sun janye jikinsu daga cikin maganar shiga cikin duniya, ya zama da cewa suna matakin da za a yi ta bayani akan su kamar yadda aka yi akan matashin ɗan wasa Lamine Yamal. Ya ce yana son ainihin cikakken hankalin kowane ɗan wasa, lissafin kowane ɗan wasa, nazarin kowane ɗan wasa ya kasance akan filin wasa kawai. So yake kawai kowa hankalinsa ya zama da cewa yana kan ƙwallo da ake bugawa, wasa kawai shi shine damuwarsa. Nace to lokacin aiki yayi kenan. Yasa daɗi na da wannan ɗan Jamus ɗin kenan, in yana wani abin zaka rantse ka ce Hitler ne. To ai gwanda haka, idan lokacin aiki kawai a aiki malam, an huta an huta, an yi sharholiya, an yi biki, shikenan an gama. Yanzu kakan wasa ta kama, so ake kowa ya ɗaura ɗamara ya zage damtse ya taka rawar da ake buƙata, kuma shine abin da Hansi Flick yake jan hankalin jerin 'yan wasan ƙungiyar akai a halin yanzu. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun riga sun isa yankin nahiyar Asiya, kuma yanzu haka sun yi tafiya a jirgi na awa 12 domin dangana ƙasar Japan. Sun riga sun isa wannan ƙasa. Babu ɗan wasa Pau Victor a cikin togar wanda ake sa ran cewar nan ba da jima ba zai kammala sauyi sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Braga ta wato ƙasar Portugal a daidai wannan gabar. Yayin da shi ma Romeo babu shi na Barcelona da kuma mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen, wanda yanzu haka makomarsa tana ƙasa tana dabo kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Barcelona yanzu haka tana ƙoƙari ne na ganin ta ɗauke kambun kaftin da ke kan wannan mai tsaron raga. Nake to ba kambun kaftin ɗin ma ba za a bar masa ba. An bayyana jerin 'yan wasa Inigo Martinez, Robert Lewandowski, Ferran Torres da Lamine Yamal a cikin jerin 'yan wasan da ake ganin ɗaya daga cikinsu ka iya shiga cikin togar kaftin na ƙungiyar ta Barcelona daga zaran an cire mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen a cikin rahotanni. Shi fa yanzu Marc-Andre ter Stegen ya rashin kunya ne, saboda a cikin rahotanni ma tun a farin farko Barcelona ce masa ta yi ka tsaya mu fidda bayani a hukumance tsakaninmu, mu yi bayani iri ɗaya mu wallafa dangane da maganar rauninka. Shi dai bai ji ba, ya je diyarsa kawai ya je rubuta bayanin da yake gada gada ma ya faɗi abin da ransa yake so ya wallafa a shafinsa na Twitter. Ana sa ran cewar Barcelona duk da haka ta ajiye zancen a gefe, kuma za a yi masa wato wannan tiyata a mako mai zuwa ranar Talata. Kuma daga nan likitoci a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya su ne za su tabbatar da kwanakin da wannan mai tsaron raga zai yana jinya, ba wai ƙungiyar ta Barcelona ko shi karan kansa ba. Naga Barcelona ai ta sa likitoci suna ta bayani, likitoci suna ta bayyana cewa babu yadda za a yi wa mutum tiyata a bayansa wai ya jinya na wata 3, sun ce wata 4 ne, ko wani ma har cewa wata 5. Yace to da yadda a jinyan tukuna magani ba mu sani ba ko yana da wani dan bukan sani da zai taimake shi da wuri ko ba mu sani ba. Ka gani shi ne lissafin, sai dai mu jira mu gani. Jules Kounde dai bayanai sun tabbatar da cewa ya sabunta kontragin sa a Barcelona har zuwa shekara ta 2030. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta, idan mun koma kansa, ya bayyana cewa sun bayyana ranar da za su dawo filin wasa na Camp Nou ne, saboda su wato a daidai wannan lokaci suna sa ran cewar a wannan lokacin za su samu ainihin takardun da za su sahale musu domin ganin cewar sun koma wannan filin wasa. Takardun lasisi kenan za su same su akan lokaci don su koma filin wasa akan matakin da ya dace. Ya ce hasali ma takardun duka sun shiga hannu a daidai lokacin da suka tsammani, amma kuma takarda na ƙarshe guda ɗaya tak shine takardun da bai shiga hannunsu ba, kuma shi yasa suka ɗage wasansa da za su yi na neman lashe kofin Gampa a wannan filin wasan saboda wannan takarda ba ta samu ba. Amma duk da haka suna aiki tukuru a halin yanzu, babu dare babu rana, saboda a koma wannan filin wasa domin ganin cewar sun dawo sun ci gaba da murzale da a cewar shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yake aikin yana tafiya cikin hanzari. Yau aikin yana tafiya cikin hanzari, kuma bayyana cewar a farko ma tun a farin farko sun bayyana ranar da za su dawo wannan filin wasa ne saboda su sanya matsin lamba akan ma'aikatan ƙungiyar da suke aiki a wannan filin wasan ba. Ya ce kuma har yanzu suna da aniyar dawowa wannan filin wasa karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a watan Satumba kamar da shugaban ya bayyana. Ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci tana fatan wannan wato dama na ƙarshe da wannan takardar lasisi na ƙarshe za ta same shi. Kuma tuni ta tuntuɓi hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA ta nemi izini domin ganin cewar an sahale mata wasan ta na farko a gasar cin kofin zakaru kada ta murza shi a gida, duk dai dan a shirya filin wasan. Ka gane ai. Ya bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau tsakanin su da wato ita sharkwatar hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai din UEFA, kuma suna fatan cewa za a samu matsala akan wannan lamari. Ya bayyana cewa dukkan kasafin kuɗin Barcelona a wannan shekarar akwai lissafin filin wasa na Camp Nou a ciki, don haka dole su dage wannan filin ya kammala su murzale da a cikinsa a wannan shekara a cewar shugaban kamar yadda ka sani. Bayanan da sun tabbatar daga bakin shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yake filin wasa na wucin gadi da suke wato wannan Montjuic din cikin filin gaba ɗaya kuɗin da zai ba su bai kai wanda za su samu a rabin filin wasa na Camp Nou ba. Yace to ai ba haɗi, yawan mutanen da filin guda biyu suke ɗauka ko kusa bai zo ba gaskiya. To a daidai wannan lokaci dai mu bar Barcelona mu karkare ta a sansanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. In nace maka ma ban ƙare ba ƙarya nake wallahi. Wallahi ai tun kafin fara faifan bidiyon ma ƙara nake billahi ladi, amma bari mu gara City da Liverpool a daidai wannan lokaci. City dai bayanai sun tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 27 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United kan mai tsaron raga James Trafford, wanda ake sa ran cewa zai koma sansanin Manchester City. Zai rantaba na kan kontragin shekaru 5, kuma ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ta riga ta ga masa cewa ba zai zama mai tsaron ragan ta lamba 1 ba. Shirin shine mai tsare raga Ederson zai kasance lamba 1 kakan wasa mai zuwa, amma kuma kakan wasan idan ta kammala zai adabo da ƙungiyar wato shi Ederson din kenan. Ana sa ran cewa Stefan Ortega shine zai adabo da City a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayanan da sun tabbatar da cewa ƙasa da awa guda Kafin wato doka da aka sanya a cikin wannan kontragi na mai tsaron raga James Trafford na cewar duk ƙungiyar da ta yi tai ko nawa ta yi tai, kafin a amince mata sai an tuntuɓi Manchester City an tambaye ta shin za ta iya biyan wannan kuɗi kuma tana buƙatar wannan mai tsaron raga. In ta ce a'a, shikenan sai a sayarwa duk ƙungiyar da ta kawo. To City da aka yi mata wannan tayi aka ba ta dama da mai da martani dangane da wannan tayi, ta biya ainihin kuɗin ita ma fam miliyan 27, ta kuma hana Newcastle United ɗaukan wannan ɗan wasa. James Trafford dai an bayyana cewa yakinsa a halin yanzu shine ya zama mai tsayi raga lamba ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026, kuma ya kasance tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila a wannan gasa, kamar yadda Gareth Southgate ko ce kamar yadda Thomas Tuchel a daidai wannan gabar yake yawo a nahiyar Turai yana nazari dangane da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila wanda za su dangana gasar cin kofin duniya. Ya ce to dai aiki a gaban ga James Trafford, ban san ta ina zaka samu lokacin wasan da zaka gamsar da wannan mai horoswa ya ɗauke ka ba gaskiya. Alexander Isak shi ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool bayanai sun tabbatar da cewa babu wata ƙungiya da wannan ɗan wasa yake son zuwa face Liverpool. Kuma ita ma Liverpool ɗin tana nazari na ganin yadda za ta biya kuɗi domin mallakar wannan ɗan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa Liverpool yanzu haka, kamar yadda na faɗa, tana da damar da za ta iya ƙara kashe wata fam miliyan 200. Saboda yanzu a cikin lissafin su ba dududu kuɗin da suka kashe bai fi fam miliyan 200 ba, duk da ana maganan fam miliyan 300. A maganan kuɗaɗen shiga sun samu fam miliyan 60, sun kashe ainihin kuɗin fam miliyan 200 ko in ce zuwa 300 a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a lissafin. Kuma suna nazarin cefanar da Darwin Nunez, Luis Diaz, Harvey Elliott, wanda ana tunanin akalla wata 100 zuwa 150 ko 200 tana iya fitowa daga wannan wurin. To wannan yana ƙara taimaka musu domin ganin cewa sun bunƙasa kuɗaɗen da suke da shirin kashewa. Kuma abin da yake ƙara musu ƙwarin gwiwa shine ko kuɗaɗen da suka samu kakan wasa nawa ba su sai ƴan ƙwallo ba na gani a faɗa. Wannan kuɗaɗen suna nan ajiye dama tuntuni ba. Bayan nan wannan shekarar ma sun samu ƙarin kuɗaɗen garaɓasa bayan lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, wanda wannan ya taimaka domin bunƙasa wannan kasuwa da suke bala'i wajen cefano sabbin 'yan wasa ko shakkawa ba gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu dai ta shirya ta yi mai romo domin ganin cewar ta gamsar da Newcastle United ta sallabar mata da ɗan wasa wato Alexander Isak. Liverpool ɗin dai bayanai sun tabbatar da cewa tana dakon tayin fam miliyan 67 daga hannun Bayern Munich kan ɗan wasa Luis Diaz, wanda ke dakon jerin ƙungiyoyi guda biyu su kulle yarjejeniya komai ya kammala ɗan wasa Luis Diaz ɗin ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.